Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel tawa mai albarka na M Yarimas TV. So ba tare da ɓata lokaci ba dai, bidiyon mu na yau zai magana ne akan wani application wato mai matuƙar amfani. Wannan application ɗin application ne watan ga masu yin editing na bidiyo a waya. A kowane irin application da kake amfani da shi wajen yin editing, so wannan application shi kuma zai taimaka maka wato wajen ƙarawa bidiyon ka quality da kuma haske. So wannan application ɗin yana color grading ne wato na bidiyo. So in har ka san kana editing na bidiyo akan waya, so ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe domin zai yi matuƙar yi maka amfani. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan har yau ne ziyartar ka wannan tashan amma fa baka samu kai min subscribe ba, zan so da ka daure ka taɓa mini kalmar nan ta subscribe, sannan ka taɓa alamar nan ta ƙararrawar sanar domin sanar da kai sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura. Na gode.
So zan so ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda watan za a yi wannan setting ɗin. Sannan zan ajiye link ɗin a description. So sai ka je kai ma ka sauke idan har kana ɗaya daga cikin masu editing akan waya, kuma sannan kana buƙatan ka yi color grading, wato color ya fita neat ko da bidiyon ka ba haske kuma yana nan dai duru-duru. So zai gyara maka bidiyon ka kuma zai yi quality, zai ƙara quality, ya haske, ya kyau. So already dama ni ina da shi, na riga dai na sauke kamar yadda kake gani, ga shi nan a nan 3D LUT. So tunda ina da shi, kawai ni yanzu buɗewa zan yi in je in nemo bidiyon da zan yi aiki a kai. So kawai zaka zo nan wajen wannan na biyun da kake gani, wato wannan wajen take shot ne, wato inda zaka ɗauki bidiyo ne kai tsaye ba tare watan da ka je ko ka yi editing ko ka yi wani abu. Tun lokacin da ka ɗauke shi zaka iya canja masa color. So amma mu yanzu ba nan ne matsalar mu ba. So za mu je ne akan bidiyon wato da muka yi editing amma ba mu yi color grading ba. So muna buƙatar yanzu haka mu yi color grading. So hanyar da zaka bi kawai shine wato bayan ka taɓa, zaka je ne wato ka nemi bidiyon ka da kake so. So ni yanzu wannan bidiyon shi nake so, wannan bidiyon so shi nake so yanzu in yi color grading. Already na yi, amma in ka lura za ga ya ɗan yi haske, ya ɗan yi fari-fari. So ina so in daidaita color yadda nake so. So hanyar kawai da zan bi wato in daidaita color shine wannan hanya ce ta manual, wato inda zaka iya ƙarawa, wato manual ne inda zaka iya ƙarawa da kanka kuma ka rage kamar yadda kake gani. So wannan wajen ƙara ja ne kamar yadda kake gani, inda shi ma zaka iya ƙara ja ka rage da sauransu da yellow yadda kake so. Wannan manual kenan, yadda zaka yi da kanka ba tare da wato ya saita maka automatic ba. So ni yanzu duka wannan bana buƙatan su kamar yadda kake gani. So kawai abin da zan yi, wato ni yanzu za mu koma nan wajen, za mu je mu yi amfani watan da wannan watan dilute ɗin nan. To wannan dilute ɗin dai wato a kansa shine za mu yi automatic setting kamar yadda kuke gani a kansa. So tun da ya kawo mu nan wajen, kawai inda za mu yi wato za mu je mu yi rolling kamar yadda kake gani, sai mu je daidai wato kan effect na hoton mu da yake kai. So in mun yi rolling mun je kan effect na hoton mu da yake kai, so sai mu fara duba wato color da muke so mu yi amfani da shi. So kamar yadda kake gani, ga kololi daban-daban. So wannan wato color grading, yanda zai ma grading har zai iya canza maka kayanka da sauransu. So duka wannan mu ba shi muke buƙata ba. Muna buƙatan color grading wato da zai bamu kala mai kyau a fuskar mu, ya gyara mana fata, sannan kuma ya fito bidiyon ka ya quality. A ko ina ne aka yi play na bidiyon ka ba zai zama wato ba shi da kyau ba. So kamar yadda ke gani, wato yanzu misali na zaɓi wannan. So yanzu hasken ya riga ya min yawa. So abin da zan yi wato shine zan zo in yi amfani ne da wannan. Zan zo in yi amfani wato da wannan wajen ɗan farin wannan in ɗan rage, in daidaita yadda nake so kamar yadda kake gani. Yanzu na daidaita yadda color nake so ni, misali kenan. Wannan duk a cikin misali ne. So ni yanzu na daidaita, gashi na yi color grading yadda nake so. Duk da cewa dai ya yi haske, so saboda bana son tsawon bidiyon ba zan tsaya muna wani shan wahalan daidaitawa ba. Kawai wannan na nuna muku ne a taƙaice. Yanzu a haka ina son yi exporting na bidiyo na. So kawai abin da za ka yi shine watan za ka zo nan wajen kamar yadda kake gani, wato nan wajen good nan. So za ka zo nan wajen good nan kamar yadda kake gani, za ka zo ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai fitar maka waje kamar haka kamar yadda kake gani. So nan za ka zo nan wajen, wannan wajen za ka iya sharing wato ko Facebook naka ko Instagram. So amma duk wannan ba shi muke buƙata ba. Muna so mu ajiye shi ne akan wayanmu. So kamar yadda kake gani, kawai wato direct sai ka taɓa kan wannan wajen. Za ka sauke shi ne akan wayanka kamar yadda kake gani. Yanzu yana search, yana sauka. In ya kai 100 shine ya gama sauka. Yawwa, so yanzu kamar yadda ke gani, gashi nan bidiyon mu ya sauka. So yanzu bari mu yi play na bidiyon mu mu ga ya yake.
Kaga yanzu yanda ya ƙara hasken bidiyon, wato ya yi wannan nashi. So amma ni wannan kawai wato na yi ne color grading, kawai na yi ne a kwatance. Amma kai yanzu idan ka je yin color grading, za ka iya wato yin color grading yanda kake so, sannan kuma ya fitar maka da quality video yadda kake.
So wannan dai shine takaitaccen bidiyon kamar yadda ka gani. So zan so da ka taɓa min like, sannan ka yi min share. Sannan ka daure ka yi share domin amfanar da wayanda ba su samu ba. Ka daure ka taɓa mini kalmar ta subscribe in ka ba ka yi min subscribe ba. Sannan ka taɓa min alamar sanarwa domin sanar da kai sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura. Na gode.